أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki tare da babban bakonmu kamar yadda ya gabata a zama da ya gabata, Dr. Hussein Adam. Ya bata malam, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Ko in ce Dr., barka da zuwa.
Barka da malam.
Masha Allah. To masu kallon, ana biye da mu a zaman da ya gabata an yi mana bayani akan ita lafiya, me take nufi, me ma'anar lafiya, da kuma abin da ya shafi ko kuma hanyoyin da za a bi wajen kare kai haka, abin da ya shafi a kiyaye lafiya ɗin ko kuma ya zamana an kiyaye kai daga kamuwa daga abin da ya shafi cututtuka. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin abin da muke tafe da shi a yau, wanda shine kashe-kashe na ɓangarorin abin da ya shafi ita lafiya ko kuma kiwon lafiya. To Doktor, ban san me za a ce dangane da abin da ya shafi kashe-kashe na ɓangarorin da shi abin da lafiya take tafe da shi ko kuma ta ƙunsa.
Na'am. Jama'a assalamu alaikum.
Na'am. Alaikum salam.
Watan abin da ya shafi lafiya, ɓangaren lafiya, watan yana da kashi-kashi ne daban-daban.
To.
Wanda za ka samu cewa kowanne ana ce mishi likita. Watan tashan mutum an ga mutum, idan mutum ya je asibiti ko yana ganin mara lafiya a asibiti, ya ga mutum da farar riga, ya sa farar riga, ya gan shi da abin gwada mutum a hannu, zai ce ga likita nan.
Haka. Eh. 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 Shikenan.
Bai zai sai to wani likitan, likitan ido ne, a'a likitan haƙori ne, a'a likitan likitan ƙashi ne, likita shi dai abin da ya sani likita.
Haka ne.
To amma likitan, aikin likita ya kasu kashi daban-daban ne.
Eh. Haka ne.
Kaman misali mu ɗauki abin da ya shafi ji na gani, wanda a turanci ake kiransu da audiologist.
Eh. Eh. Haka.
Watan su likita ne wanda ya ƙware a wurin abin da ya shafi magana, jin magana.
Eh.
Za ka samu an haifi yaro, watan maganan shi bai jin magana ko kuma maganan shi yana da matsala wurin sa magana.
Eh. Eh. Na'am. Ma'ana kunnensa yana da matsala haka, baya jin abin da ake cewa.
Yauwa, kunnensa yana da matsala, bai jin abin da ake cewa, ko kuma tsufa haka ya fi samuwa, za ka samu da yaro da tsofaffi.
Eh. Eh.
Za ka samu suna da yawan wannan matsalolin.
To.
So kaga shi wannan likitan, shi wanda ake kira turanci audiologist, shi suke da ƙwarewa a fannin wannan ɗin.
Haka ne. Eh. Eh. Eh.
Watan dukkan likita ne amma shi fannin da ya ƙware kenan.
Na'am.
Sama me abin da ya shafi ji na fatan jikin mutum, na abin da ya shafi ɓangaren jikin mutum.
Haka ne.
So kowane ɓangare na jikin ɗan adam za ka samu akwai likita wanda ya ƙware a wannan fannin.
Haka ne.
Duka likitoci ne amma kowanne ya ɗauki fannin da ya fi ƙwarewa.
Haka ne. Mhm.
Wani misali yana maka misali da ji.
Eh.
Akwai kuma abin da ake kira shi kuma ENT, watan ɓangaren abin da ya shafi kunni da kunni da abin da ya shafi kunni da hanci kenan.
To. Eh. To na'am.
Saboda za ka samu su wani abu ne wanda suke kusan a haɗe.
Mhm. Abin da ya shafi kunne da hanci.
Abin da ya shafi kunne da hanci.
Haka ne.
Kaga duk abin da ya haɗa ji kenan, ji ne da wannan ɗinka.
Eh. Eh.
So kaga abin da ya shafi duk wannan abubuwan kenan.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi ake ce mai dentist. Shi kuma likita ne abin da ya shafi haƙori.
Eh. Haka ne.
Watan ba ana maganan haƙori, likitan haƙori, ba ana maganan tsarayen haƙorin ba, a'a, abin da ya hadda dasa shi kenan na ƙasan abin da ya riƙe haƙorin.
Haka ne. Mhm.
To shi wannan zai baka likita ne wanda shi masani ne akan wanda ya shafi wannan.
Haƙori kawai.
Haƙori kawai.
Ta yiwu haƙorin ma kala kala. Na ciki ko na waje ko na eh, haka ne.
Yauwa, haƙorin ko na waje, yauwa. So amma idan ka samu shi likita ne amma ba likitan haƙori ba, to ba zai maka aikin da ya kamata likitan haƙori ya maka ba.
Mm. Eh.
Saboda shi fannin shi abin da ya shafi haƙori ne.
Haka ne.
Da sasa shi za ka ga wani haƙorin shi yana wanke baki yana zubar da jini.
Haka ne. Mm.
To idan ka samu likita wanda ya ƙware a wannan fannin zai baka shawarwari da abin da ya kamata ka yi da duk abin da ya kamata ka yi.
Haka ne. Mm. Eh.
So yana da gayan muhimmanci idan mutum yana da jin matsala abin da ya shafi haƙori, to ya samu wanda ake ce ma likita wannan haƙori, su ne dentist, shine wannan fannin shi kenan.
Haka ne. Haka ne.
To sannan kuma akwai fannin ɗaya likitan kuma wanda ya fi ake kira magana abin da ya shafi wanda su za ga yana da ƙayan muhimmanci mutane su fahimce su, abin da ya shafi ƙwaƙwalwar mutum, kai gaba ɗaya.
To. Eh.
Saboda in ana maganar mutum ana maganar hankali. So da yawa ko a wancan shirin na yi magana, na fi ƙarfafa magana akan abin da ya shafi hankali, ƙwaƙwalwa da hankali.
Mm.
Wato kun za ka samu a jikin mutum ita ce lafiya.
To.
In ana maganar lafiya, lafiyan ƙwaƙwalwa ita ce farko.
Mm. Ita ce ma mutum gaba ɗaya.
Ita ce mutum gaba ɗaya.
Haka ne.
Saboda in ba lafiyan ƙwaƙwalwa ba mutum.
Eh, gaskiya ne.
Ba abin da zai iya maka.
Haka ne.
To akwai wani lafiya abin da ya shafi ƙwaƙwalwa sun kasu kashi uku.
Mm. Haka ne.
Akwai abin da ake kira a turance psychiatrics, shi ma likita ne na ƙwaƙwalwa.
Eh. Haka ne.
Akwai kuma abin da ake kiran shi neurologist, shi ma likita ne na ƙwaƙwalwa.
Eh.
Akwai kuma ake kiran shi neurosurgeon, shi ma duk likita ne na ƙwaƙwalwa.
To. Mm.
So amma kowanne kashin shi daban a cikin ƙwaƙwalwan.
Mm. A cikin ƙwaƙwalwa ɗin. Mm. Haka ne.
So kaga mutum yana buƙatar aka ce maka wannan psychiatrist ne, shi likita ne wanda ya shafi ƙwaƙwalwa.
Mm.
Yanda ya shafi ƙwaƙwalwa mutane suke ɗauka ai a ce likitan mahaukata. To ba dama na yi bayani kamar a wancan karan, ba kowane mutum ba ne idan ya je asibitin da ya shafi ake ce ma asibitin mahaukata a Hausance ya zama cewa taɓin hankali ba ne.
Eh. Mm. Eh. To
Akwai abubuwa da suke haifar da wannan matsala na ƙwaƙwalwa ya zama ba daidai ba.
matsala mutum ya zauna ba daidai ba. Eh.
Na kakkawo su a wancan lokacin kamar damuwa, kamar rabuwan aure, kamar mutum ya yi kuɗi kuɗin su ƙare, kamar kana aiki wani a kore shi haka, ko mutum ya rasa ɗan shi, ko mutum ya rasa ƴar shi ko mata, duk irin wannan abubuwan duk yakan kawo damuwa da kuma wurin haihuwa.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Haka ne. Damuwa dai. Eh. Mhm. Haka ne.
Duk ana samun wannan abubuwan.
Haka ne.
So akwai kuma wannan su shaye-shaye ne, suna kiransu a turance drug addict.
Mm. Mm.
Su kuma shaye-shaye ne, su kuma wannan abu sai su samu matsala.
Sai su samu matsala daga ƙarshe. Haka ne.
To duk wannan abubuwan. To su kaga wannan shi kuma yana yi, shi likita ne amma yana shi aikin shi bincike ne akan abin da ya shafi wannan. Shi ba zai ɗauke ka misali shi zai maka fiɗa ba ne akan ƙwaƙwalwanka ba, a'a.
Mhm. Mm.
Shi fannin shi bincike ne, ya fi tsanantawa akan abin da ya shafi bincike. Shi wannan psychiatrist ya bincika to meye musabbabin wannan, meye kaza, meye duk yake kawo wannan abu.
Mm. Haka ne. Mm.
To sai ya baka magani ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka
Haka ne. In tunani ne sai a ba da maganin da zai rage tunani.
yi. Da zai yi wannan, da zai rage tunani da zai yi wannan.
Haka ne.
In kuma mutum misali shaye-shaye ne, ya san maganin da ya kamata ya baka.
In. Mm.
To kaga shi wannan likita ne abin da ya shafi ƙwaƙwalwan ta fannin shi, to kuma shi fannin da yake kenan.
Haka ne. Mm.
To sannan kuma akwai neurologist, su kuma shi ma still likita ɗin ne, amma shi kuma ba kamar wancan ba ne.
Haka ne. Mm. Eh. To.
Shi kuma yakan duba, yana shi kuma yana abin da ya shafi ƙwaƙwalwan ne, amma shi kuma yana tafiya ne kan abu meye musabbabin wannan abun naka.
Mm.
Wane shawarwari ya kamata a baka, me ya kamata ka yi.
Haka ne. Haka ne.
Za ka samu cewa kusan aikin ba za wani zai gansu kamar ɗaya amma kowanne da nashi bambanci.
Haka ne. Eh.
Idan ciwon wannan ya zo za a ce okay wa wannan likita wane ne ya kamata ya duba shi.
Mm.
Idan wannan ciwon ne za a ce a wancan likitan ne ya kamata ya duba shi.
Eh, haka. Haka ne.
Sannan shi ɗayan wanda ake kira neurosurgeon, shi kuma shi ne yake abin da ya shafi kamar a ce maka aiki tiyata a kira a hausance operation.
Eh.
Shi ne kan buɗe ƙwaƙwalwa amma ba ƙwaƙwalwa kaɗai kan buɗe ba, yana taɓa wasu jiki amma shi ne yake wannan aikin.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Shi yake da aiki, shi ne ya ƙware wurin ya buɗe ƙwaƙwalwar mutum ya mata wasu, ya yi operation da sauransu.
Yayi dai operation da sauransu. Haka ne.
Shi ba zai baka magani kamar da wancan ba ne. Sannan shi kuma ba zai baka shawara ba ne na ka daina, a'a, shi dama aikin shi yanka ne ya gyara ga abin da ya faru, ka samu matsala kan kaza ya warware wannan matsala.
Mhm. A shi yanka kawai.
So kaga wannan kashin
Haka ne. Na ƙarshe kusan zai zama na ƙarshe kenan shi.
shi ne na ƙarshe yauwa. To kaga za ka same su kashi uku ne, duk kuma likita ne abin da ya shafi ƙwaƙwalwa a cikin wannan.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
So kuma akwai abin da ake kira likita abin da ya shafi likitan ƙashi.
Haka. To, doctor, kafin mu wuce abin da ya shafi na gaba ɗin, an yi bayanin shi rabe-raben likitoci.
Na'am. Na'am.
To kuma mafi yawan mutane abin da ya shafi kamar kashi 90 ko kashi 80 na mutane ba likitocin ba ne.
Na'am. Mm.
To ta yaya za su gane wannan likitan kaza ne, wannan likitan kaza ne?
Na'am. Wato abu
Wane wa ya kamata su yi muraja'a?
yauwa kamar da kake maganar cewa ya za a mutane su gane likita, shine ce maka idan mutum ya shigo asibiti duk wanda ya gani da farin wannan ake kira lab coat a turanci, da farar rigar nan ya riƙe abin gwada ake gwada mutum, zai ce mashi likita.
Eh. Eh. Na'am. Haka ne.
To shi wannan kamar yadda a turanci ake cewa layman, wanda ba aikin shi ba ne ba zai iya ganewa ba.
Eh.
Amma idan ka je asibiti shine cewa duk matsalar da kake da shi yanzu kamar ƙasashen da suka ci gaba, misali kamar nan inda muke yanzu a nan, za ka samu cewa su da ke suna daga cikin ƙasashen da suka ci gaba abin da shafi harkar lafiya.
Eh. Eh. Eh.
Za ka samu cewa idan ma mutum likita ne ka zo wurin shi, idan ma ba abin da ya shafi fannin shi ba ne kamar yadda nake maka bayani, ba zai taɓa ka ba.
Eh. Mm.
Zai tura ka ya ce ka tafi wurin wani, shi ne ya ƙware a wannan fannin.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
To wasu likitoci wasu a wasu ɓangaren ba haka ba ne, za ka samu cewa asibiti ne ko wuri ne za ka samu ajin likita ɗaya. Shi zai duba kowane irin rashin lafiya.
Mm. Kuma nashi ne na ƙarshe na kansa ya buɗe.
Nashi ne na kansa.
Eh.
Watan babu wani a ce ga fanni kaza wani ya ƙware, ga fanni kaza wanda ya ƙware.
Eh.
To za ka samu cewa shi yake duba mutum gaba ɗaya. Ka zo da ciwon kai ne zai ce shi ne, ciwon ido ne shi ne, ciwon kunne ne shi ne, ciwon baki ne, komai zai ce za a ce shi ne.
Mm. Haka ne.
To kaga kenan to su wannan haƙƙi ne wanda ya shafi su ma'aikatan lafiya da asibitin.
Mm. Mm.
Idan misali mutum ya zo yana da matsala na kaza, a nuna mashi to cewa ka tafi wurin ɓangare kaza ne su suke kula da wannan kaza.
Mm. Haka ne.
So da yawan kuma ba a nuna mutane wannan.
Mm. Kawai.
Kawai in ka zo sai a ce ma kawai shi kenan a baka kati sai ka je ka ga likita.
Shikenan a ba da kati kawai.
Watan ma likitan ba a so a ce okay wannan likitan ya ƙware a wurin kaza ne.
Mm.
So mutane abin suke ɗauka kenan.
Mm.
So wannan aiki ne wanda ya shafi su hukumar ita lafiya.
Haka ne. Mm.
Kamar misali mutum ya je asibiti a nuna mishi cewa likita iri kaza shi ke ganin mutum iri kaza, likita kaza shi ke ganin mutum iri kaza.
Eh.
Saboda mutum shi ba zai iya bambancewa ba.
Haka ne.
Saboda yanzu ka shigo asibiti kawai abin da dama kake buƙata ya za ka ga likita, an ce maka wannan likita ne.
Haka ne. Mm.
Ba haƙƙinka ba ne ka san cewa to me ya ƙware a kai.
Haka ne. Me ya ƙware a kai?
Su hukumar asibiti su suke da alhakin wannan cewa to wannan likitan abin da mara lafiya nan da aka tura fannin shi ne ko ba fannin shi ba ne.
Mm. Mm. Eh.
So kaga wannan ya aiki ne ba na su
Haka ne.
Marasa lafiya.
Marasa lafiya ba, aiki ne ita hukumar asibiti da su hukumar lafiya zai cewa su rinƙa bambancewa mutane, ana ilmantar da su marasa lafiya akan cewa wane kaza shi ke kaza.
Mm. Mm. Mm.
Kamar nan misali akwai abin da suke ce ma haƙƙin mara lafiya akan lafiyan shi, akan likita.
Haka ne. Mm. Likita. Mm. Eh.
Wanda za ka samu cewa duk abin da za a yi ma mara lafiya sai da sanin shi.
Eh. Haka ne.
Wato suna ba da muhimmanci. Kai mara lafiya ne amma yanzu ba za a yi maka aiki ba sai an sanar da kai ga irin aikin da ake, kuma sai ka yarda.
Mm. Mm. Har ma ka yi sa hannu.
Har ka sa hannu har da 'yan uwanka.
Eh.
Duk abin da za a maka da sanin ka, watan su wannan suna ba wannan dokokin haƙƙinka da sauran, saboda idan aka yi abu aka samu matsala to kana da haƙƙi kuma ka ce dan me aka yi maka kaza.
Eh. Maka kaza.
So ka gama wannan, dole kai a matsayinka na likita za ka yi taka tsantsan, sannan su kuma kansu a matsayinsu na marasa lafiya su ma za su yi taka tsantsan, saboda kowanne bai son ya zama da cewa laifin shi ne, saboda ba za ka zo ka ba mutum magani ka zo ka yi mishi abin da ba daidai ba sannan ka zo ka ce kawai Allah ne ya kawo.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda yawan mutane sukan tafi a haka, za a ga wani mara lafiyan da gangan an yi sakaci ne ko ya mutu ko ba a yi mishi aikin da ya kamata ba ko ba a samu ƙwararre a fannin shi ba sai ya yi mishi abin da ba shi ya kamata ba, sai kuma a ce
Mm. Eh. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Kuma sau da yawa za ka ga akwai record na likitoci, mutum nawa ne ya mutu a hannunsa.
mutum nawa ne, yauwa, suka samu lafiya a hannunsa.
Mutum nawa ya yi aiki, mutum nawa ne suka samu lafiya. Lallai a nan akwai irin wannan record ɗin haka.
Eh, na irin wannan to amma sauran ƙasashen mu babu. Za ka samu cewa an samu mutum ne kawai ya yi wannan ya mutu, gobe wannan ya ƙara mutuwa, to ba a damuwa da wannan.
Mm.
Sai abin da za a ɗauka da su iyayen mara lafiyan da 'yan uwan shi su ce ai haka Allah ya so.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka ne.
So kaga ba ana taimaka ma shi hatta likitan ba ne. Saboda yanzu in ka zo za ka yi aiki a nan kai ka san dole dama akwai abin da suke kira legal team na asibiti.
Eh. Mm.
Kamar su nan akwai ƙasashen da suka ci za ka samu akwai lauyoyi ne a asibiti.
Eh. Haka ne.
Idan za a zo a ɗauke ka aiki a matsayin ka likita, bayan ka gama kafin ma ka fara aiki za ku zauna tare da su.
Eh.
Za su fi gaya maka. Za ka yi kai likita ne fannin kaza, ka ƙware a fannin kaza, bayan gwada ka za a ce to idan matsala ya samu kaza kai ma mutum aiki ya zama da cewa ba ka daidai ba, to za a tuhume ka akan wannan dalilin.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda kai kanka likitan za ka san cewa dole ka tsaya a ɓangaren da ka ƙware ne. Ba za ka taɓa mutum inda ka san baka ƙware ba.
Mm.
Saboda ka san idan ka taɓa shi inda bai ƙware ba to lallai akwai matsala.
Haka ne.
Saboda in kai abin da bai daidai ba 'yan uwan shi ba za su yarda ba.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan ita kuma hukumar asibiti dama akwai yarjejeniya da tsakaninka da ita akan wannan abun cewa lallai ka ƙware akai ka yarda sannan ka yi wannan ɗin shi.
Eh. Mm. In kuma ya jawo kansa ruwa, ba ruwan asibiti.
In kuma ja ba ruwan su wannan abubuwan, ba ruwan asibiti.
Haka ne.
To yakan taimaka gaskiya.
To haka ne. To muna da cikin abin da ya shafi kashe-kashe ɗin me yake da suna a ita ɓangarorin lafiya.
Na'am.
To kafin mu je a nan, ban san doctor me zai ba mara lafiya shawara. Idan ya je asibiti me ya kamata ya fara yi?
Yauwa. Abin da ya kamata ya fara shine idan ka je asibiti akwai abin da ake kira emergency wato OPD, wanda za ka ga wurin a buɗe ake fara ganin za ka fara ansan kati.
Mene na'am. Eh. Eh. To na'am.
So yana da gayan muhimmanci idan ka je wurin, idan farko ka je wurin wannan masu ba da katin, kada ka wuce kai tsaye.
Kada mutum ya wuce kawai. Ko da ya san likitan, ko da daga gidansu yake.
Ko da ka san likita yau ba zai yiwu ba. Ko da likitan na ɗan uwanka ne, ƙaninka ne, mahaifinka ne, ko ya kuke da shi, ko ƴar uwarka ce ko ya ne.
Mhm. Dan gidansu ne kawai. Eh. Eh.
Da farko za ka tafi inda suke ba da kati.
Haka.
Ka je ka sai kati a ɗauki sunanka a tura a yi komai da komai.
Mhm.
Kaman inda suka shiga za ka samu sunayen ba ma in aka rubuta, da an rubuta za a sa a na'ura mai ƙwaƙwalwa. To an riga an tura.
Eh.
Duk inda ka je sunanka sai dai kawai a wannan number da aka baka sai dai a taɓa a buga number sunanka zai fito.
Haka ne. Mm.
An riga an yi rijistan ka ko da yaushe kenan.
Haka ne.
Ba kuma za a ƙara tambayan ka ba.
Mm.
To sannan bayan an gama wannan akwai kuma da za a je a ɗauke ka ana kira su record.
Eh. Haka ne.
Su wanda ake kiran su health information officers da suke wurin su za su zo su ɗauki sunayen, su ɗauki sunanka, shekarunka da adireshinka da komai da komai da number wayanka.
Mm. Mm.
Su fara a tambaye ka me ke damunka, ya kake da sauransu, me ya faru da kai, ya me kake ji.
Mm. Haka ne.
Sannan a ɗauko wannan ciwon da kake da shi kun gada ne ko ba ku gada ba.
Mm.
To duk za su rubuta da komai da komai.
Haka ne. Mm.
Sannan daga nan su kuma suka gama nasu akwai kuma su hukum, su kuma wanda ake kiransu da turanci nurses, kamar ma'aikatan jinya.
Haka. Eh. Eh.
To za su zo su kuma su gwada ka, su ɗauki jini, su duba hawan jininka da sauransu, su yi ma tambayoyin da za su yi maka suma.
Eh. Jini ya kamata a ɗauka. Eh.
Sannan su ƙara rubuta. Sannan wannan fayil ɗin da za a ɗauka wannan takardar gaba ɗaya to sannan a ɗauka sai a tura ma likita kafin ka ga likita.
Mm. To.
To shi a wannan shine zai ɗauki, shine zai duba abubuwan tambayoyin da aka yi maka tun farko.
Ya karanta.
To a kan shi zai ɗaura binciken shi.
Eh.
Saboda shi ba aikin shi ba ne ya tsaya yana maka wannan tambayoyin.
To.
Zai bi wannan abin da aka rubuta ne, shi kuma zai maka tambayoyi ne abin da ya gani a rubuce abin akan abin da ke damunka.
Mhm. To shine za ka ga an sa mutane lokacin ganin likita.
Lokacin ganin likita ba wani rana ya kamata ya gani ba.
Eh, a ce ba wannan rana ba, ba wannan lokacin. Eh.
Saboda kowane rana akwai kuma ake kira team, wato kowane group akwai nasu.
Haka ne.
So sannan kuma yana gayan muhimmanci matsalan yare.
Haka ne. Eh.
Yana da gayan muhimmanci a zaman cewa shi likitan da zai duba ka yana jin yaren da kake yi, kana jin yaren da yake yi.
Mm. Ya, haka ne.
Ko kuma shi wanda zai ɗauki bayanan naka Yana jin yaren kana jin yaren shi.
Mm. Eh. Haka ne.
Saboda in ya zamana bai jin yaren ka, to ba za a samu abin da ake so ba. Za a iya samun matsala.
Mm.
Saboda akwai abin da ake kira gap communication a turanci.
Haka ne. Mm. Eh.
Misali kana nufin kaza ne, shi kuma a fahimtan shi kaza kake nufi. Alhalin ba haka ba ne.
Haka ne.
To amma misali wanda ke jin Hausa, sai misali na ce ciwon kai. Ya san abin da ciwon kai ke damun shi.
Mm.
A'a, me ya hana ka kaza?
Mm.
A'a, na ci misali na ci tuwo ne miyan kuɓewa ko miyan abin da ya min kaza. To misali ka ga wani misali shi wanda ma bai san tuwon ba, bai san kaza ba, to ba zai ma fahimci me kake nufi da shi ba.
Eh. Me ake nufi?
So wannan yakan taimaka. Yana da kyau a ce in mutum zai ga likita, ya zama cewa likitan yana jin yaren da yake yi, yakan taimaka.
Haka ne. Yaren da yake ji.
In baka jin ba yare, ka samu wanda ke jin yaren ku tafi tare saboda ya bayanin ainihin haƙiƙanin abin da ke damunka.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Saboda yakan taimaka ma shi kanshi likitan da shi kan kai kanka mara lafiya.
Haka ne. To ƙasar tamu ce sai a hankali yanzu.
Haka ne.
Rashin lafiya ma dai sai dai a fita da mutane waje.
Sai da ba mutane.
To an je kuma dai sai a hankali dai ya ake yi ba a sani ba.
Haka. Haka ne.
Na'am. To muna dai cikin abin da ya shafi kashe-kashen ɓangarori na shi lafiya ɗin.
Na lafiya, yauwa.
Yauwa. To amma shi ma dai kafin mu ci gaba ɗin, ban san doctor wane shawara zai ba mutane ba irin masu daga an ji ciwon kai a je a sayi magani. Ba ma a je chemist ba, a tare mai yawo da magani.
Da magani.
A saya idan an ji ciwon jiki kawai sai a sha Panadol ko Extra ko wani gashi nan dai abubuwa.
Sai a sha Panadol. To
Ban san me shawara da za a ba wasu mutanen mu akan irin wannan ba.
lalle wannan yau okay, lalle wannan bai da kyau. Saboda matsalar shi ne ake kira ai dai yana daga cikin a ce mutum drug addict ne, kawai ka ɗauki magani kana sha ba tare da likita ya baka umarni ba.
Mm. Mm. Haka.
Shi ne abin da aka ce maka likita mutum ne wanda ya ƙware, yana da ilimi a kan fannin wannan abubuwan. Shi ne ake kiranshi likita.
Eh. Haka ne.
Watan ba kowane mutum ba kawai haka nan ba ne ya zama likita. Karatu ne, ilimi ne kuma ya samu wannan. Ya san duk wasu ɓangarori na jikin mutum, ya san duk wasu amfaninsa a jiki, ɓangaren jikinka, ya san amfanin da suke amfani a jikinka, ya san idan suka yi kaza, kaza ya kamata, idan yayi kaza, kaza ya kamata.
Eh. Mm. Haka ne. Eh.
Shi ne kuma ya san irin maganin da ya kamata ka sha.
Haka ne. Mm.
Watan ko kana alamun jin ciwo ne, shi ne zai iya gaya maka to a magani kaza ya kamata ka sha. Ba mamaki lokacin da ka je baka maganin nan, misali maganin zazzaɓi ne, a lokacin zazzaɓi kake fama da shi, sai ya baka maganin sai ka sha, sai ka samu sauƙi.
Haka ne. Mm. Mm.
To ba kuma zai kasance a ka ƙara jin wani kamar alamun zazzaɓi ba, sai ko ka je ka sai wannan maganin ka sha ba.
Eh. Haka. Akwai buƙata a koma wa likita ɗin.
Akwai buƙata, dama yana buƙatar komawa wurin likitan.
To, ƙila sai baka wanda yafi wannan.
Zai baka, ba mamaki ba wannan ba ne, ba mamaki kuma maganin da ya ɗora ka a kai ya ƙara canza maka wani.
Eh. Mm. Musamman mu da muke da zazzaɓi kala kala.
Kala kala.
Akwai typhoid, akwai malaria, akwai wa gasu nan dai kala kala.
Yauwa, da sauran dai daban da sauransu. To lallai yana da gaya muhimmanci mutum a guji shan magani, a siyan magani a kan hanya ko ka je wani wuri kawai ka ce a baka magani.
Eh. Mm. Haka ne.
Misali kamar nan ma inda suka ci gaba, ba zai yiwu ma ka je ka ce a baka magani ba, sai dole takarda da rubutun likita cewa likita ne ya ce a baka wannan maganin.
Haka ne. Eh. Daga likita. Eh da.
Sannan ka je siyan maganin kuma, duk kuɗinka ko matsayinka ba za a baka abin da ya wuce abin da likita ya rubuta maka ba.
Mm. Abin da likita ya ce.
Saboda suna da ƙa'ida.
Haka ne. Mm.
Saboda su wanda suke sayar da magani, duk wanda ka gan shi yake sayar da magani, to shi ma likita ne na magani. Su a nan ba kamar sauran ƙasashen mu ba ne, za ka kowa ya buɗe, ya san yana da jari da kuɗin shi, sai ya zuba a fannin lafiya, sai ya buɗe shagon kawai ya rinƙa sayar da magani.
Mm. Haka ne. Mm. Yes.
Shi bai ma karanci abin da ya shafi maganin ba.
So. Mm. Kawai dai ya ga list ƙila.
To idan ya ga kawai ya zai iya karantawa, zai iya kaza kaza ne, shi kenan kawai sai ya buɗe.
Maganin kaza kaza ne, maganin kaza kaza ne.
In ka zo ya dinga sayar ma da mutane. To shi yasa zaka ga ana yawan samun mutane sun sha magani sun kamu da kaza, kaga wani ciwon ya kamu da kaza da sauransu. To duk irin wannan abun ne.
Subhanallah.
To yana daga cikin nan za ka samu cewa ƙa'ida ne, za ka ga mutum ko ka je wurin sayar da maganin shi, ma'ana chemist kenan, za ka same shi da wannan rigar da ake sawa fara ta likitoci.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda su dole ƙa'ida ne in za ka yi wannan sai ka sa wannan rigar. To za ka ji su dama duk wanda za ka ce maka doctor ne, wane doctor ne, wato doctor of pharmacy.
Mhm. Eh. Eh.
Likita ne a fannin magani.
Ɓangaren magani.
To in ba kai ba likita ne, babu yadda za ka buɗe wannan wurin sayar da maganin a nan.
Mm. Haka ne.
To amma haka sauran ƙasashen mu, wanda ma bai je makaranta ba za ka gan shi da magani a kafaɗa.
Mm.
Yana siyarwa maganin ya sha rana ya kome, ko mutum ya tsare shi ya ce a bashi magani kaza kuma ya sha. Maimakon ya baka lafiya sai ya kawo maka illa.
Subhanallah. Ko ga likita shine likitan pharmacy kuma shine likitan medicine.
Duk shi yauwa likita duka za ka samu cewa kawai abin mutum ɗaya shi yana aikin mutane, likitan komai.
Shine likitan magani, shine likitan mutane.
Yauwa.
Wanda ba zai taɓa yiwuwa hakan ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba haka nan. Saboda kowanne yakan tsaya amma a matsayinsa ne iya abin da ya ƙware.
Haka ne. A matsayinsa.
Ka ƙware a fanni kaza ne, to ka tsaya a fannin ka.
Eh, haka.
Ka ƙware a fanni kaza ne, ka tsaya a fannin ka. Saboda sunan ka lura in ka je ma wurin likita wanda ya shafi sai da magani, idan ka zo ka tambaye shi amma allura, zai ce ba zai maka ba.
Haka ne. Mm. Eh, lallai kam haka ne.
Zai ce ma ba aikin shi ba ne.
Ko da da allura mutum ya zo.
Ko da da alluran zai ce ma shi ba aikin shi ba ne. Shi aikin shi ne magani. Ba yana nufi cewa bai san yadda ake wancan ba ne.
Haka. Eh.
Amma abin da ya ƙware magani ne. Saboda idan ya je maka abin da ba fannin da ya ƙware ba ne, to za a tuhume shi akan me yasa yayi.
Mm. Haka ba.
Ai ba ɓangaren sa ba ne.
Haka ne. Ɓangaren sa bane.
So mu ba abin da ya shafe mu, za a ga mutum an kai shi Ɗan kemis ɗin nan, mutum ma ko bai yi allura ba sai ya ɗauki ɗan yaron mutane ya yi mishi allura.
Mm.
Da nan sai ga yaron ya kamu da ciwon ƙafa, kaga ƙafan yaro ta shanye ko wani ɓangare jikin shi ya samu ciwo saboda rashin iya ma allura. Bai ma je ya yi karatu ba, bai san ma yadda ake abin ba. Yana dai da kuɗi ya buɗe wurin sai da magani, yana sayar ma da mutane magani, mutane kuma suna kiran shi likita.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya kawo mana sassauci da gyara a ƙasarmu.
Amin malam. Amin.
Na'am. To dangane da abin da ya shafi rabe-raben ɓangaren likita, mun ji abin da ya shafi ɓangaren kai da aƙalla yana da wajen likitoci biyar zuwa shida.
Yauwa.
Haka haka abun nan.
Eh, haka ne.
To kuma aka tsallaka zuwa a ɓangaren ƙashi sai muka ɗan yawa muka tafi wata tambaya.
Eh. Muka dakata, yauwa. To suna ake kira pediatric a turanci, wato ɓangaren ƙashi.
Haka ne. Eh.
Su likita ne za ka same su kamar nan inda suka ce za ka samu cewa abin inda ake kira emergency ake kiran da Hausa wurin da ake kai mutane in sun yi na gaggawa.
Eh.
Misali za ka samu cewa akwai wannan likitan a wurin.
To.
Saboda za ka samu cewa wuri ne ake ajiye mutane an yi hatsari, wani abu ya faru da su.
Mm.
So ana buƙatan ba mamaki a lokacin da aka kawo mutum hatsari ne ko wani abu, akwai matsala abin da ya shafi ƙashin shi ya ɓalle ko ƙashin shi ya yi wani abu ya taɓu.
Mm. Mm. Haka ne, haka ne.
So ana buƙatar irin waɗannan likitan a wurin.
Mm. Mm.
Saboda suna buƙatar dole su duba ka. Sunan haka ake samun iya wurin yawa wurin yan tsautsayi.
Eh, haka ake cewa 'yan tsautsayi ma ƙila.
To dole cewa akwai irin wannan likitan.
Eh.
Saboda ƙashi yana da gayan muhimmanci a jikin mutum. To kuma ba kowane likita ba ne wanda fannin shi ba ne.
Haka ne.
Wanda su wannan fannin nasu ne, amma kuma dole a ajiye su a wannan wurin saboda za a iya kawo mutum ya ji ciwo sannan kuma ƙashin shi a lokaci guda ya taɓu.
Eh.
To ka kana buƙatar likita biyu su duba ka a lokaci guda.
Subhanallah. Mm, haka ne.
Shi likitan ƙashi ya kamata ya duba ka ya ga cewa to wannan wurin kaza ya kamata a yi. Saboda za a iya ɗaure wani matsalar da ake samu a wuraren mu, kamar ka ji an ce mutum ya samu ciwo amma an ɗaure kuma ƙashin shi ya samu matsala.
Eh.
So a lokacin da aka kai shi wannan wurin kaga babu likitan ƙashi da ya kamata ya duba.
Mm.
Na'am, akwai likitoci amma babu na ƙashi.
Amma babu na ƙashi. Sai su kama su ɗaure kawai.
Kaga za a kama a ɗaure a yi mishi wani abin da bai wannan ba. Saboda kowanne yana aiki a iya fannin shi ne kamar yadda sunan suka ci gaba.
Eh.
Ba za ka taɓa abin da ba naka ba.
Haka ne. Haka ne.
Dole in an kawo mara lafiya za a ga ba likita ɗaya yake duba shi ba ne. Likitoci za su taru a kan shi fanni daban daban.
Eh. Haka ne.
Kowa sai in ya duba in ya ga babu nashi to shi kenan. In akwai naka dole ka zo ka yi aiki a ɓangaren ka. In abin da ya shafi ido ne za a ce a nemo wani ɓangaren shi ne.
Mm. Mm, mm.
Ba zai yi misali a ce a ɗauki likitan ƙashi ba sai ya ce ya duba maka ido ba. Kaga ba fannin shi ba ne.
Gaskiya.
To a lokaci guda za ka ga likitoci suna aiki da yawa akan mutum.
Mm.
Da an gama da kai ana tura ka, ana tura ka saboda ana ƙoƙarin a ceto ranka. Saboda kowane likita ƙoƙarin shi ya za a yi ya ceto ran mutum ne.
Haka ne. Mm, haka ne.
To wannan likitan wannan kenan. So sannan kuma akwai abin da kira gynecologist.
Haka ne.
Su kuma likita abin da ya shafi ƙwarewa ne abin da ya shafi mata.
Mm. To, shi ake cewa gani ɗin nan.
Gyne ɗin nan.
Likitan gani ha.
Ne gidi gyne.
Eh.
Watan shi ya ƙware ne wurin abin da ya shafi matsaloli na mata musamman abin da ya shafi haihuwa na mace.
Mhm. Eh. Mm.
Da yawan kasan da yake mata suna da wasu ɗan ma haka ɗan matsaloli nasu. Kamar shekaru za ka samu mace tana da ƙa'ida na shekaru na wurin ɗaukan ciki.
Lallai kam. Mm.
So sannan kuma za ka samu cewa idan ta wuce shekarun ba ta aure ba saboda ɗaukan ciki za ka ga tana samun matsala. So tana buƙatan wannan shi likitan na ƙwarewa ne wanda zai rinƙa duba ta akan wannan.
Eh. To, wanda zai guiding ɗinta.
Wanda aƙalla duk shekara ta rinƙa duba wannan, tana zuwa tana duba wannan likitan sau ɗaya.
Haka ne. Mm.
Yana da kyau a ce mace tana kan duba irin wannan likitan saboda shi ya ƙware ne a fannin irin wannan matsalolin ba sauran ɓangarori ba.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Eh.
To inda ya ƙware kenan. So zai rinƙa ba su shawarwari da wasu abubuwa ga abin da ya kamata su yi, tana da matsala kaza da sauransu.
Mm.
Saboda za ka samu cewa wata ta ɗauka ko Allah bai kawo haihuwa ba kuma an ɗauki cikin yakan ɓare ko an yi kaza da sauransu haka.
Mm.
To shi wannan yakan shi ƙwararre ne a fannin wannan abubuwan.
Haka ne. Akan wannan ɓangaren.
To zai ba da shawarwari ga yanda ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a kiyaye, ga sauran abubuwa haka yauwa.
Mm. Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To da aka zo wannan gaba ɗin lallai akwai kaman tambaya wacce ya kamata muyi dangane da abin da ya shafi kamar su ɓangaren mata ɗin.
Na'am.
Kamar menene ya kamata su mata ya zamana sun ƙarfafa wajen kiyaye lafiyarsu a wannan ɓangare ɗin haka, musamman wannan ɓangare ɗin tunda dai su ne al'umma gaba ɗaya.
Ke a wannan ɓangare? Eh, haka ne. Kusan kowane ɓangare su ne al'umma gaba ɗaya.
Eh.
To kusan kowane ɓangare mata yana da kyau a ce suna da sun ƙarfafa wurin karatun shi da ƙwarewa a fannin shi.
Eh. Haka.
Amma musamman shi ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren su wannan gynecologist su mata wanda ya sha mata abun matsala ne wanda ya shafi mata.
Eh. Eh.
Khususan za ka samu cewa mata ne suke da wannan matsalolin. To yana da kyau ya zama da cewa mata sun ba da muhimmanci wurin ƙwarewa a wannan fannin.
Mm. Eh.
Lalle akwai ƙwararru za ka samu maza ne da sauransu haka.
Na'am.
Amma yana buƙata saboda wani misali akwai wani sirri wanda yake ana cewa sirrin ƴa mace sai ƴa mace.
Eh.
To amma a fannin lafiya za ta yi, amma dai yana da kyau ya zama da cewa mata sun ba da muhimmanci ƙwarai ƙwaran gaske a kan wannan abun.
Eh.
To.
Saboda wani abu ne wanda ya shafe su.
Eh.
Kususan za ka samu cewa su ne ya fi shafa. Ba ciwo ba ne wanda kowa ke, saboda matsala ne wanda namiji bai yin ta.
Haka.
Matsala ne wanda ya shafi mata. To haka kuma yana da kyau a ce mata sun ƙware a wannan fannuka.
Haka ne.
So da yawa kuma za ka samu matanmu ba su cika yin wannan ɓangaren ba.
Yin wannan ɓangare ɗin ba. Haka ne.
Kuma ɓangare ne wanda yana da muhimmanci a lafiya, abin da ya shafe su shine rayuwa gaba ɗaya.
Eh, lallai shine rayuwa gaba ɗaya. Haka ne.
Misali mace ba ta haihuwa, ta samu ta zo misali a matsayinka na likita ka zo za ka duba mace. Akwai abubuwan za ka ga tana da ɗan shayin ta tsaya ta maka bayani, ta bayani haka.
Tayi bayani haka.
Amma in ta ga 'yar uwarta mace za ta saki jiki ta yi bayani sosai da sosai.
Eh, tayi bayani sosai.
Duk da ke suna yi, amma dai ya fi kuma ya fi sirri saboda wani abu ne wanda ya shafi su mata.
Haka ne.
Zai ga sun cewa in ta ga 'yar uwarta ne mace za ta saki jiki ta yi mata bayani kaza kaza da sauransu haka.
Haka ne.
So kuma yana da kyau su matan su ba da haɗin kai ko da yauwa cewa saboda kiyaye lafiyarsu, kada in ta zo kuma tana da matsaloli ta ga likitan namiji ne ta ce ba ta yi mashi bayani ba.
Haɗin kai ko da ba mace ne suka samu ba saboda kiyaye lafiya haka. Haka ne.
Shi abin da ya shafi lafiya ba a mashi haka. Tunda lalura ne kuma an samu wanda ya shi ne yake kula da zai magance wannan abun, to ya kamata a tsaya mai bayani cikakke ga abin da ke damun ta yanda shi ma zai taimaka mashi wurin ba da shawara da ba da magani da sauran abubuwa da abin da ya kamata a yi.
Haka ne. Zai magance wannan larura ɗin. Magani da sauransu. Haka ne.
Yauwa insha Allah.
Kuma da zarar an ji ciwon ina ga ban san me za a ce ba. Akwai buƙatar lallai a je a ga likita ɗin.
Eh lallai ai zubar jini yauwa
Musamman abin da ya shafi zubar jini irin wannan, kada a bar shi har sai an fara tagayyara sannan a ce za a tafi.
ta gayyara za a je a tafasa. Da dama yana da gayan muhimmanci da mutum ya ji ba daidai ba ya zama cewa yana da likitan da zai zuwa duba shi.
Haka ne. Daga ya sun ga ta samu canji to a je a ga likita.
Ta samu canji ta duba a ga likita shine zai duba ya ce to ga abin da ya kamata a yi.
Eh.
Kar kuma dan misali wance ta je ta ga likita, ai da ciwo kaza ya samu wance da ta ga likita irin wannan kaza ya ce mata ta yi, ke ma sai a ce ki yi kaza.
Haka ne.
A'a, lallai nata daban naki daban.
Haka ne.
Idan kika ji wani abu ya faru ko da wata je ki je likitan ya duba ki shine zai ce miki ga abin da ya kamata ki. Ba maganin da wance ta sha ba. Ana irin wannan za ga dan likita ya ji wata tana matsala da iri kaza ko wani yana da ciwo iri kaza sai likita ya bashi magani. So wani ma wanda yake da wannan ciwon irin kaza sai ya ce a ai da na je ina irin wannan ciwon ga maganin da likita ya bani.
Abin da ba sai a je a nemo ko a haɗa a ringa sha.
To lallai ba haka ba ne. Eh, a haɗa a dinga sha lallai ba haka ba ne. Lallai yana da kyau idan mutum ya ji bai da lafiya ko wani abu ya same shi ya samu likita wanda zai duba shi ya bashi shawara ya bashi magunguna akan abin da ya kamata ya yi wannan.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To ban san ko me Dakta zai ce dangane da muhimmancin bin umarnin abin da likita ya faɗa. Ban san ko me za a ce ba. To amma kafin mu je za mu ɗan je hutu na rabin lokaci. In sha Allah masu kallon mu, in sha Allah ɗan biyo mu da wannan.